Mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya shine ya haddasa wannan mummunan ambaliya a Valencia da ke ƙasar Sifaniya. An tabbatar da cewa sama da mutum 70 ne suka mutu kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Shugaban gwamnatin yankin Carlos Mazon ya tabbatarwa da manema labarai cewa an gano wasu gawarwaki, yana mai cewa har yanzu ba a kai ga tantance ainihin waɗanda suka mutu ba, abin da ke nuna adadin ka iya ƙaruwa a nan gaba. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ne ya yi ƙamari a gabashi da kudancin Sifaniya a ranar Talata. Ruwan da ya mamaye titunan ƙasar da iska mai ƙarfi ya kuma daƙile zirga-zirgar jiragen ƙasa da na sama. To sai dai bayan lafawar ambaliyar, jami'an bayar da agajin gaggawa sun shiga aiki ka'in da na'in, inda suka gano gawarwakin mutane. Sarkin Sifaniya Felipe a wani saƙo a shafinsa na sada zumunta ya bayyana alhininsa da kuma isar da saƙon jaje ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu. Har kawo wannan lokaci ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto yayin da ake cike da fargaba kan irin mummunar ɓarnar da ambaliyar ta haddasa.